Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Shamsu Isa, mai tashar ɗan Technology. Kamar yadda muka saba a koda yaushe, in abu ya tashi ko kuma abu ya faru, muna saurin faɗa al'ummar mu akan cewar ga yadda za a yi a samu riba, in abin na ce riba ne, in kuma abu na kiyayewa ne nama muna sanar da mutane a kan su kiyaye shiga gun da bai kamata ba a intanet ko kuma a ɓangaren su ajiye kuɗinsu na banki ko kuma in ce na asusun gwamnati. A yau dai mun tashi da wani labari mai zafi da ya kamata duk wanda suka mana subscribing su sani kuma su mu faɗa musu don su sani. Duk wanda ya samu Ismi, wani application ne da ake sa kuɗi ake samun kuɗi a cikinsa. In ka sa ₦60,000 za su na baka ko 3,000 ne ko 2,000 kullum. Sannan kuma in ka sa 100,000 za su na baka 4,000 kullum. To a yau dai mun samu labarin cewa Ismi 'yan damfara ne kuma sun gudu da kuɗin al'umma. Don haka duk wanda suke sha'awar su ga wani website da ba su san wannan irin website ne su je su ɗauki dukiyar su kai, gaskiya na da kyau su fara gane. Wannan bidiyon namu ya sa muka yi muku gaggawa muka zo muka faɗa, da dai wasu sun sani amma gaskiya wasu ba sani ba. Ana kiyayewa a san irin websites ɗin da za a na sa kuɗi a ciki. Kamar Inkination ma an zo, su ma Inkination su ma sun yi damfara a arewacin Najeriya kuma sun tafi, kuma ga My Bonus ma sun zo, ga Ismi ma sun zo. To gaskiya al'umma na da kyau mu lura kuma mu gane cewar ba ko da yaushe za ka sa kuɗi a ɗauki kuɗinka a baka ba kowane application ba. Shine abin da ya sa muka yi gaggawar yin wannan bidiyo kenan, saboda mu sanar da ku, duk da ban fito a fuska ba, mu sanar da ku yadda abin yake. To yana da kyau ka gane cewar ba lalle ne ko kuma a ce ba dole ba ne ka sa kuɗi a intanet ka samu kuɗi. Idan kai tunani ka sa ₦60,000 ana ɗaukar 3,000 ana baka, su mai riba su. To a yau da gaskiya application ɗin ma baya buɗuwa kuma an yi closing, kuma over mutane na 'yan arewacin Najeriya mun fi sa kuɗaɗenmu akan wannan Ismi ɗin da My Bonus wadda aka rufe su tsakanin jiya da yau. In baka gane abu ba, gaskiya kar ka yi, kwara ka je kai kasuwa ta hannu wacce baka sani, ka sai kaya a baka riba, ko kuma ka je kai aikin ƙarfi, ko kuma ka maintain ɗin kuɗin da yake hannunka. Wannan ita ce sanarwar da muka zo mu yi. Idan baka mana subscribing ba, kar ka manta da danna mana alamar subscribing saboda